Babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta face shi, kuma Annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne. Allah ya aiko shi don ya zanto rahama ga dukkanin bayi. Ya uwa musulmi, Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa dukkanin labaru da ya bayar na kissoshi na mutane da annabawa da suka gabata akwai izina, akwai abin ɗaukar wa'azi, amma ga mutanen da suke ma'abota hankula. Shi sa Allah ce: "Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara." Allah ce ba zance ne ko labari ba ne kawai da ake kirkira, walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wa yan uwa musulmi, yau za mu ga kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam da matarsa Nana Hajar. Mu kalli irin wa'azuzzuka da za mu ɗauka a cikin wannan kissa mai albarka. Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa Hajar da ɗansa Ismail ya kai su wannan gari na Makka. A lokacin sahara ce kwata-kwata, babu gida gaba, babu gida baya, ba ruwa, ba bishiya. Haka Allah ya umarci shi ya ɗauke su ya kai su. Haka malamai suka ce Annabi Ibrahim bai yi wata wata ba, bai nemi shawarar iyalinsa ba, ya ɗauke ta da ita da ɗanta jariri ya kai su wannan gari na Makka mai albarka. Ya juya bai mata bayani ba, bai rarrashe ta ba, ya ce mata ga abin da ya faru. Juyawa ya tafiyarsa. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ne ya umarce shi. Da aka cika mutum bawan Allah ya zo ya ajiye ta da jariri ƙarami a wannan waje na sahara, ba ruwa, ga zafi, ba kishirwa, ba bishiya, ba komai. Ta ce, "Ubangiji ne ya umarce ka da haka?" Annabi Ibrahim ya ce mata, "Eh." Ta ce, "To lallai Ubangiji ta'ala ba zai tozartar da mu ba, tunda shi ya umarce ka ka kawo mu nan wajen, to na yi yaƙini cewa ba zai cutar da mu ba, babu abin da zai same mu face alkhairi." Dan uwa, wannan ita ce kissar Annabi Ibrahim da farkon kafa gari na Makka, kuma dukkanin ibadu da aka gudanar a waɗannan kwanaki na masu albarka, tun daga waɗanda suka je wannan ƙasa suka yi aikin hajji, hatta waɗanda ba su samu dama sun je suke wannan gari mai albarka, to dukkanin ana koyi ne da wannan family ɗin. Shi kuma family ne da aka gina shi bisa bin Allah, bisa yin umarni da yi na yi da kuma bari na bari. Da haka Annabi Ibrahim, malamai suka ce bai rarrashi matarsa ba. Balantana ya ce mata, "Ki yi haƙuri, kin ga Allah ne ya umarce ni," bai yi wannan ba. Saboda ƙarfin zuciya irin nasa, kawai zuwa ya ajiye ta, bai mata bayani ba, kuma ya tafiyarsa. Ta ga ya juya, ta ce, "Bawan Allah, Ubangiji ya umarce ka ga haka?" Sai malamai suka ce ka duba yadda ta yi masa magana, ita ma ba ta yi fushi ba. Da ta yi fushi ce, "Malam, ya zaka zo ka ajiye mu wannan waje haka? Ba gida gaba, ba gida baya, ba ruwa, ba kuma a cikin sahara, so kake mu mutu?" Amma ta ce, "Allahu amaraka bi hada?" Ta ce, "Ubangiji ne ya umarce ka?" Annabi Ibrahim ya ce, "Eh." Da haka a wannan lokaci malamai suka ce ita kanta ta yi amfani da ladabi da ya dace ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi kuma da ya juya ya ba ta amsa, ya ce, "Ubangiji ne ya umarce mu." Bayan nan ta ce, "To lallai Ubangiji ta'ala ba zai tozarta mu ba." Daga cikin wa'azuzzuka da za mu ɗauka a cikin wannan kissa mai albarka shine Nana Hajar tana koya mana mu samu yaƙini da kyautata ma Allah zato. Cewa tunda Allah ne ya ce ka yi, to Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Ka kyautata ma Allah zato kuma ka sami yaƙini. Amma ba a so ka riƙa kana rabawa, kana cewa to ko zai yi ko ba zai yi ba. Da haka tana cewa Allah ne ya umarce ka, ya ce ita ce, to shikenan, ba zai tozarta mu, ta riga ta yi yaƙini. Daga cikin abin da za mu fa'idanta wannan kissa shine cewa ashe mutum zai iya zuwa ko cikin daji ko cikin sahara, ya yi nesa da gida da iyali, kuma ya zauna ya rayu. Amma matuƙar mai matuƙar tun farko ya sa yaƙini a zuciyarsa cewa Ubangiji ta'ala ba zai wulaƙanta shi ba, ba zai tozarta shi ba. Da haka sakamakon wannan zama da Nana Hajar ta yi, tun daga nan kissar ruwan Zamzam ta fara, sa'ayi Safa da Marwa ya fara, ginin ɗakin Ka'aba ma tun daga nan ya fara. Hakin da ta yi haƙuri ta jure wa umarnin Allah Maɗaukakin sarki, to sai Allah ya sanya gashi har yau da su muke koyi. Hatta wannan layya da aka yi, kaga da ɗanta aka yi koyi, Annabi Ismail alaihi salam, kamar yadda kissa ta gabata. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Daga cikin darussa da za mu fa'idanta a wannan kissa mai albarka shine cewa mu ɗauka dukkanin maganganunmu da ayyukanmu suna samo asali ne daga umarnin Allah Maɗaukakin sarki da kuma hannuwa da haninsa. Nana Hajar alaihi salam, Nana Hajar da Annabi Ibrahim da ɗansa, gaba ɗayansu sun bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce da Annabi Ibrahim, "Ɗauki matarka da iyalinka ka je ka kai wannan waje." Ka duba Annabi Ibrahim sai da ya kai shekaru da dama bai haihu ba, kuma yanzu ya samu ɗan daga baya. Aka ce, "Ɗauki ɗan da matar kuma ka je ka kai su inda babu kowa ka tafi." To ya kake gani idan mutum ba shi da ƙarfi na imani da yaƙini ga Allah Maɗaukakin sarki? Don haka wannan mata ba ta nemi ba'asi ba, Abin da tambaya kawai, in dai Allah ne ya umarta, to ba ta da matsala. Ɗanta kuma ta nemo masa mafita. Kuma shi ma wannan ɗan, saboda ya samu tarbiyya ta gidan annabta, da mahaifinsa ya yi mafarki cewa yana yanka shi, tunda ya san mafarkin annabawa gaskiya ne, wahayi ne. Da uban ya gaya wa ɗan, ya ce ya abati, da ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kaɗan malamai suka ce shi ma sai ya ba da kyakkyawar amsa, ya ce ya abati if'al ma tu'mar, ya kai baba ka aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kaga kenan shi ma yana bin umarnin Ubangiji ne ba tare da yayi wata wata ba. Ya ce baba, yanzu zaka yanka ni ka haife ni? Kawai ya ce ya abati if'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Daga cikin kisoshi, daga cikin abin da za mu fa'idanta a wannan kissa mai albarka shine dukkanin gida wanda aka gina shi, aka ɗora harsashin wannan gidan akan soyayya da jin kai da bin umarnin Ubangiji, to Allah ya sanya albarka a wannan gidan. Zaka kai ƙoƙari ka bi Allah da kai da iyalinka, sai Allah ya sanya albarka a cikin wannan zuriyar ta. Ka duba Annabi Ibrahim alaihi salam, yadda Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Kaga dai ya taso babu haihuwa, kuma ya samu ɗan, aka ce ɗauki ɗan ka je ka aje da mahaifiyar shi a inda babu kowa, ba ƴan uwanka ba ƴan uwanta, kuma ya je ya kai juya tafi, bai korafi ba. Da ɗan ya kai girma, ya kai munzalin zai yi aiki, ma'ana uban yanzu zai huta, Allah ya ce yanka ɗan, kuma ya kwantar da shi zai yanka shi, bai ci dan ba. Ka duba ɗan da aka gaya masa ga abin da na gani, ya ce aikata baba, babu komai. Amma ka duba yadda Ubangiji ya sanya albarka a cikin rayuwa saboda ya bi Allah ta'ala. Allah shi kadai ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Shi kadai Allah ya ce al'umma ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa dukkanin annabawa sai Allah ya sanya dukkanin annabawa da za su zo a bayansa suna ta tsatsan Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin suratul An'am, a cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-'alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Shi sa dukkanin annabawa da suka zo bayan Annabi Ibrahim suna komawa zuwa ga ƙasar Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Hatta annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka duba nasabarsa tana tikewa ne zuwa ga Annabi Isma'il. Shi kuma Isma'il kaga dan gidan Annabi Ibrahim kenan. Kaga lalle dukkanin gida da aka tsara shi akan yi wa Allah biyayya, yi wa umarnin Allah biyayya, da yi wa manzannin Allah biyayya a cikin abin da suka umarta, to Allah yana sanya albarka a wannan gida. Da haka na Hajara a wannan lokaci ta tashi, ɗanta ya fara kuka, Annabi Ismail, dole ta nemo masa ruwa. Da haka ta tashi tana sa'ayi, ta tafi nan ta leƙa ko za ta hango akwai wasu mutane da su taimaka mata da ruwa, babu. Ta dawo ta ƙara komawa nan, ta ga babu. Malamai suka ce wannan shine asalin Safa da Marwa da ake aikin hajji ko umra, a je a dawo. Kenan kaga albarkar bin umarnin Allah, Allah ya tabbatar da zikirinta da ambatanta da aikin da ta yi har yawmul qiyamati yana nan, ita za ka koyi a wannan ibada. Daga ciki Annabi Ibrahim, daga cikin kisar malamai suka ce bayan ta kai komo bata samu ruwa ba, sai Allah madaukakin sarki ya kaddara Annabi Isma'il ya buga kafarsa a cikin sahara, sai ruwan Zamzam ya fito. Idan kaga ruwan Zamzam shi ma yana komawa zuwa ga wannan zuriyar ne. Saboda me? Saboda umarnin bin Allah madaukakin sarki. Saboda ta bi Allah, sun bi Allah, da matar da mijin da ɗan, to gaba ɗaya sai Allah ya sanya albarka a cikin su, kuma ya sanya albarka gaba ɗaya a cikin zuriyar ta su gaba ɗaya. Da haka daga cikin abubuwa da za mu ɗauka a wannan kissa mai albarka shine cewa bayan ɗan ya girma kuma mahaifin ya dawo, Allah ya masa wahayi ya ce da kai da ɗan ku gina mun ɗaki. Wannan shine ɗakin Ka'aba, shine ginin farko da aka yi ɗakin Ka'aba zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam shi da ɗansa. Isa Allah ya ba mu labari wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Daga cikin kisoshi da za mu ɗauka a cikin wannan kissa mai albarka shine abin da ya wuce na kwanakin nan na layya, cewa ita kanta layya ita ma tana komawa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam yayin da ɗansa ya girma ya zo ya ɗauka zai ya ga gan shi ga a mafarki cewa yana yanka ɗan. Malamai suka ce mafarkin annabawa wahayi ne. Da aka yi gaya wa ɗan ya ce baba aikata, ya ce to ba komai. Ɗan ya zo ya kwanta, ka bin umarnin Allah, ɗan ya zo ya kwanta, uban ya ɗauko wuka, da gaske za a yi abin.
Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, yayin da ɗan da uban aslama suka miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah, shi ya kwanta, shi kuma ya ɗauko ƙwarya da zai yanka. Allah ce wa nadainahu, sai muka kira shi, ayya Ibrahim, cewa ya kai Annabi Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, lalle ka gaskata mafarkin da kai, inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai aka ɗauko rago da gidan aljanna aka ɗauki ɗan, saboda an ga da gaske zai aikata ɗin. Sai Allah ya sanya, malamai suka ce wannan ya faru a ranar 10 ga watan Zulhijja, wanda wannan da shi aka yi koyi wajen yin layya da ta wuce. Yayan uwa musulmi, kissoshi na annabawa ba za su gushe muna ɗaukar wa'azi a cikinsu ba har ila yawmil qiyamah. Ko yaushe ka buɗe kissa, za ga akwai abubuwan da za ka ɗauka kai amfani da su, su ƙara maka imani, su ƙara maka yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ko shakka babu kissa Annabi Ibrahim cike take da wa'azi kala kala. Wannan ɓangare ne guda ɗaya muka ɗauka. Kissa Annabi Ibrahim, kissarsa tana da faɗi ƙwarai da gaske. Kissarsa da mahaifinsa, kissarsa da mutanensa, haka tafiyarsa Sham, ya zo garin Misra, ya koma garin Saudiya, ya ƙara komawa. Za ka kissa tana da faɗi ƙwarai da gaske. Amma dai ɓangaren matarsa Hajara da ɗansa Annabi Ismail, to wannan shi ne abin da ya shafi waɗannan ibadu da muka gabatar a waɗannan kwanaki. To kenan ka ko shakka babu Allah ya sanya albarka a wannan zuriya, cewa wanda ya je Maka da wanda bai je ba, duk da su muke koyi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim shi kaɗai jagora ne abin bi. Malamai suka ce sai da aka wayi lokaci, aka wayi gari, Annabi Ibrahim shi kaɗai yake da tauhidi a duk duniya, shi kaɗai yake cewa ashhadu an la ilaha illallah, shi kaɗai ne mai tauhidi. Amma wannan bai sa ya samu gwiwarsa ta kare.